Hukumar hana fasakauri ta Najeriya reshen jihar Kebbi ta sanar da buɗe iyakokin Kamba da Tsamiya da ke ƙananan hukumomin Dandi da Bagudo domin sauƙaƙa harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya, Nijar da Jamhuriyar Benin. An rufe waɗannan iyakoki a baya ne sakamakon taɓarɓarewar tsaro a yankunan. Buɗe iyakokin ya faru ne bayan tattaunawa da cimma yarjejeniya tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin. Yayin ƙaddamar da buɗe iyakokin a ranar Litinin, kwantrolan hukumar kwastan na jihar Kebbi, Mahmud Matawalla Ibrahim, ya ce matakin ya samu amincewar shugaban Najeriya Bola Tinubu domin baiwa halastattun kaya damar wucewa daga iyakar Tsamiya zuwa Jamhuriyar Nijar ta iyakar Kamba. A cewarsa, tuni an tantance tare da sallamar manyan motocin da suka makale daga Jamhuriyar Benin a Tsamiya domin su shiga Nijar ta iyakar da ke Kamba. Ya kara da cewa buɗe iyakokin zai ƙara bunƙasa harkokin kasuwanci tare da inganta tsaro, inda ƙasashen uku suka ƙudiri aniyar bin yarjejeniyar da aka cimma domin tabbatar da tafiyar da kasuwanci cikin lumana a kan iyakokin. DW Hausa, Maimun Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.